Kamar yadda ka san mai hankali baya sakaci kuma baya wasa da rayuwarsa. Haka kawai mai hankali ba zai je hayewa tirela ya tsaya a gabanta ba da sunan gwaji yaya ake ji idan tirela ta gifta ta gaban mutum ko ta bi ta kan mutum, ko kuma da nufin ya burge wani. Saboda rayuwarsa ce, ya san yi asarar ta ba za ta maimaito ba. To fa haka ba a wasa da lamarin iyali. Ina nufin matanka, 'ya'yanka, 'yan uwanka. Ba zai yiwu ka jefa matarka ko 'yar uwarka ko ainihin 'yarka a cikin hatsari da nufin kara ga wani mutum ba, in kana da hankali. Amma ana cikin wani zamani a yau da mutane suke ɗaukar wayewa ne su ba wani mutum dama ya riƙa magana da matansu, ko dai ta hanyar ya je ya tattauna da su kai tsaye ba tare da wata larura da take kira zuwa ga hakan ba, ko kuma ta hanyar ya riƙa waya da su. Galibi irin wannan ya fi faruwa tsakanin abokai. Wani labari ne na ci karo da shi nan, wai aboki ya nemi matar abokinsa da lalata duka sati 2 da yin aure. Ta ya aka yi aka samu sakaci har wannan baraka ta shigo? Bar mu saurari yadda al'amuran suka wakana, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Yanzu ita kanta yarinyar, banda Allah ya kimsa mata, ya mata ilhama, ta nuna wa mijinta kai tsaye lokacin da wannan ɗan iskan yake mata chatting, wannan ɗan iskan abokin, wannan fajirin abokin. Da idan an kwana biyu ne Allah ya sa mijin nata ya ɗauki waya ya ga irin abin da suka tattauna da abokin, to da shi ma nan zarginta zai shiga yi, ya fara wulaƙanta musu ya, ai chatting take da abokanansa, ai kaza, wanda kuma shi ya insinuating. Kaga daga nan harka ta lalace, farin ciki ya rabu, daga nan ma zai iya zama sanadin rabuwar aure, zarge-zarge sun shiga da rashin yadda da rashin aminci. Amma da yake ita ma yarinyar Allah ya sa mata hankali, sai ta nuna masa kai tsaye. Kaga an kawo ƙarshen dabdalar. To ruwansa ne kuma ya kiyaye gaba, ruwansa ne ya ci gaba da ba da irin wannan ƙofar. Kaga gida ya tarwatse, gida ya lalace. Allah ya sa mu dace, amin. Tashi na kenan da sanyin safiyar nan ake bani wani ƙazantaccen labari, ake bani wani kidahumin labari wanda ya matuƙar ɗaga min hankali, ya sosa min zuciya. Kuma wallahi azim, sababbin angwaye, idan ba ku farga ba, idan ba ku daina wannan harkar ta rashin wayewa ba, idan ba ku daina wannan harkar ta jahilci ba, wallahi za ku tarwatsa wa kanku farin ciki a gidajenku, za ku haifar da gagarumar matsalar da ba za ku iya warware ta ba wallahi. Jama'a, labarin da nake samu, wannan angon ya auri matarsa ta tare ga baki ɗaya ba a fi sati 2 ba. Sai ya kwaso rukunin abokanansa waɗanda suke aminansa ne, sai ya kai su gidansa da zumma cewa za su ci abinci na amarya, sannan kuma ya gabatar wa da amarya abokanansa. Wanda a karan farko ma wannan hauka ne, wannan shirme ne, wannan rashin kishin matar da ka auro ne, kuma jahilci ne, rashin sanin kai ne, kuma rashin fahimtar addini ne ma gabaki ɗaya. Me ya haɗa abokananka da matarka? Me yasa ya zama wajibi kake ganin cewa dole sai ka gabatarwa da matarka abokananka? Me dalili? Idan ka jira, with time kuna rayuwa, a hankali a hankali za ta dinga sanin mutanen da kake mu'amala da su, za ta dinga sanin mutanen da kake da amana da su, za ta dinga sanin mutanen da kake da aminci da su. Ba sai ka kwaso su ka zo ka ce wai za ka gabatar mata da su ba. To bari ku ji inda jahilcin yake, bari ku ji inda haukar take. Da ya zo da suka gama cin abinci, ya gabatar mata da abokanansa. Wannan shine abokina wane, wannan shine abokina wane, wannan shine amini na wane. Wai ɗaya daga cikin abokanan nasa shine babban amininsa. Wai sai ya umarci matarsa amaryar da su sharing ɗin contact da aminin nasa, saboda wai idan ta rasa shi a waya, da zarar ta kira wannan aminin nasa za ta same shi. Sannan in ma da wani problem in bata same shi ba, to ta kira wannan aminin nasa. Saboda haka bisa yaddarsa, bisa izininsa suka sharing ɗin contact. To bari ku ji inda bura ubar take, bari ku ji inda gizo ke yin sakar, bari ku ji inda hauka da sarƙaƙiyar ta shiga, bari ku ji inda tarwatsewar farin cikin gidansa zai shiga. Banda Allah ya kiyaye. Bayan an rabu an watse, wannan aminin da angon ya sa ya karɓi lambar matarsa, sai ya fara chatting ɗinta: "Salamu alaikum, ya kike, lafiya?" Suka gaisa lafiya lau. Wai sai yake tambayar ta a cikin chatting ɗin, a matsayinsa na amininsa, abokinsa, wai na safe ne ya fi daɗi, na asuba ne ya fi daɗi, ko na dare ne ya fi daɗi? Kun san me yake nufi? Wai jima'i da take yi da abokinsa, mijinta kenan, A matsayinsa shi na amininsa yake tambayar matar amininsa, wai jima'in safe ya fi na daɗi ne ko na asuba ne ko na dare ne ya fi daɗi? To inda Allah ya ceto mijin nan, bai ci ubansa ba, bai ci gwafar ubansa ba. Yana gidan wannan matar da ya auro amarya take chatting da wannan abokin. To inda Allah ya taimake shi, wannan yarinya 'yar mutunci ce, wannan yarinya mai tarbiyya ce, wannan yarinya ta samu da'a da tarbiyya ingantacciya daga wajen iyayenta. Dan wata ce yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Saboda haka yana nan sai ta ce wane, wato mijinta kenan, karɓi waya ka ga chatting ɗin da abokinka da ka ce in karɓi lambar wayarsa amininka ne ya ga chatting ɗin da yake min. Ango ya karɓi waya ya ga irin chatting ɗin ƙazantacce da abokinsa yake yi wa matarsa a matsayin kuma amininsa da ya gabatar da shi gare ta. Saboda haka sai ya ci gaba da chatting da shi a matsayin cewa ita ce. Ya faɗi duk ƙazantattun maganganun da yake so ya faɗa na iskanci, na wulakanci da raini. Daga ƙarshe sai mijinsa ya ce, to wane ne? Ba da ita kake chatting ba, ni ne wane abokinka. Nan amini ya ɗauke wuta. An ce ya fi minti 30 sannan ya yiwo masa ƙarfin hali ya ce masa oki. Ɗan shegiya, ɗan munafuka, mazinacin banza, fajirin banza, fajirin wofi. Daga ƙarshe dai kai mu ƙarshen zance, ango ya tashi ya tafi kasuwa, ya cimma wannan aboki suka yi ɗauki ba daɗi. Ya ragargaje aboki. To amma duk wannan ba shine mafita ba. Yanzu da wannan yarinyar ba 'yar mutunci ba ce ba, ya me kake tunani? Wancan ya ruɗe ta, duk abin da zai faru ya faru, ya tarwatsa maka gida, ya tarwatsa maka farin ciki, ya tarwatsa maka iyali, ya raba ka da jin daɗi, ya raba ka da farin ciki. To wannan labarin abin da ya sa na kawo shi don ya zama izina ga shashashin angwaye da suke ɗebo abokanan suna gabatar da su wajen matansu. Wannan babban kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan rashin fahimtar menene aure ne, wannan rashin fahimtar addini ne ma. Dan ka fahimci addini da kyau, ba wani dalili za ka ɗebo abokanan wai za ka bata wata ma, wai har kana da wai su karɓi lambar waya. Wannan hauka ne, shirme ne. Allah ya sa mu dace.
To Allah muku rahama, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da yawa da suka faru, wanda idan aka ce za a baka irin waɗannan labaran sai a ɓata lokaci mai yawa ana baka kuma ba a je ƙarshe ba, duka ta dalilin sakacin mazaje. Wace irin lalacewa ce, wani irin taɓin ƙwaƙwalwa ne zai sa mutum ya ɗauki matarsa ya sallama ga waninsa da nufin yana jin kunyar wannan ɗin, ko da so ya nemi yardar wannan mutumin ko ya mutunta shi? Wannan tsohon abu ne. Tun a baya muna da wata al'ada a ƙasar Hausa, idan mutum ya yi aure abokai sukan yi rakiyar ango, kamar da ƙawayen amarya suke yin siyan baki, sai a kawo amarya, sai ƙawayen amarya su zauna, ƙawayen ango su zauna, ga amarya ga ango a zaune, sai a ce wai za a yi wasu kwaikwaye-kwaikwaye, a yi ta tsokala ana ta menene, wai siyan baki. Wannan yana cutar da amarya, yana cutar da ango, saboda an yi wahalhalun biki an gaji. Lokacin da ya kamata su huta, duk da wahalhalun da suka sha a wannan yini na kwaramniya da gaishe-gaishe da sakonnin taya murna wanda yake sa mutum ko bacci ya zo ya rufe ido sai ji wani abu yana maimaituwa. A lokacin fa suna buƙatar tsananin hutu, amma kuma sai kaga an zo a lokacin an ɓata musu lokaci. Abokan ango wani lokacin addu'a kaɗai sai su ɓata lokaci suna addu'a, addu'ar da za ta ɗauki lokacin da har sai sun ji sun takura. Wataƙila wasu daga cikinsu su kansu za su gaji saboda suna so su koma gidajensu, kuma galibi akan kai amarya ne da daddare a ƙasar Hausa. Kuma ko da ma da yamma aka kai ta ko da rana, a al'adar mutanenmu sukan zo ne da daddare su yi irin wannan tsiyan ga ango ga amarya. Wannan ba daidai ba ne, cutar da amare ne. Shi kansa shigar babu wani dalili da zai sa a ce za a shiga. To wannan ma abu ne mai sauƙi ko kwatanta da yanda amarya za ta cauɗa ado ta zauna a gaban abokai suna kallo, suna jin ƙamshi, su kalli ƙyalenta su ji ƙamshin amarcinta. Wataƙila wani tun daga nan ya haddace irin ƙanshin turaren da amaryar ta sa, in ya ji irin sa zai riƙa cewa irin ƙanshin turaren amaryar wane. Wataƙila kalar kwalliyar za ta iya burge shi, wataƙila tun daga nan za ta ɗarsu a ransa sai ya fara tunanin sharri game da wannan mata. Abin da ya fi haka muni shine yanda aboki yake yarda da abokinsa yake shiga gidansa ya zauna a falonsa, matarsa ta zo ta kawo musu abinci babu hijabi a jikinta, wani lokacin ma babu ɗan kwali, yayin da take tahowa yana kallon nonuwanta, sanda ta juya yana kallon mazaunanta. Haka fa suke yi wai su ci abinci tare, wani lokacin ma har da amaryar za a zauna a ci abinci. Ta yi wannan abokin a irin wannan yanayin wata buƙata ta sa zai fita siyan wani abu ko wani uzuri zai fitar da shi, sai bar matarsa da abokinsa a cikin gida. Kai wani lokacin aboki kan iya waya da abokinsa ya ce ƙarasa gida ka jira ni gani nan. Wannan ya faru da wasu da na ga hakan ta faru a tsakaninsu. Suka yi waya da abokinsa, a gabana suka yi waya, sai ce da shi ni na fita amma ka ƙarasa gidan gani nan. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba.
Da yawa za ka tarar akan samu saɓani tsakanin miji da mata, aboki ne yake sulhu. Bai kamata aboki ya zama mai sulhu tsakanin miji da mata ba. Ƴan uwanta da naka ƴan uwan sun isa, ba a buƙatar wani daga waje ya zo ya ce zai sulhu. Asali ma iyaye su suka fi cancantar su sulhu daga cikin maharamai na ita wannan mata. Domin galibi su kansu ƴan uwan akwai wanda ma bai cancanta ya zo ya zauna da matarka ba, ko da ɗan uwanka ne. Kowa dai menene, akwai matsala ka shigar da abokinka cikin lamarin gidanka a matsayin mai sulhu. Abokinka yana itakawa je ce zai matarka faɗa, abokinka yana iya kiran matarka, matarka tana iya kiran abokinka ta gaya masa matsalolin gidanku. Wani lokacin aboki zai je neman abokinsa, idan ya sallama matar za ta fito ta ce baya nan. Za su tsaya tana dokin ƙofa, ta makale a dokin ƙofa, yana daga waje suna hira, sai sun gama hira yayi tafiyarsa. Kai a wani lokacin ma yana nan ɗin za ta leƙo da kanta ta tsaya su gama hira, shi kuma yana daga ciki, sai ya zo fitowa sannan za su tafi. In ya shiga ma haka za ka tarar wataƙila yana ban ɗaki, su kuma za su zauna suna hira. Wannan babu abin da yake haifarwa sai sharri. Kai wani lokacin ma da abokin da matar da shi mai gidan ake haɗuwa a yi ta hira, suna magana tana jefa baki, duk motsinta suna gani. Shin akwai maguzancin da ya wuce wannan? Babu abin da irin waɗannan miyagun al'adun suke haifarwa sai buɗe ƙofar sharri. Da jimawa na ba da labarin wani ango ne, ni na kira shi zan masa nasiha akan yadda na ga abokansa suna ta dabdala a gidansa. Da kansa ya bani shaidar faruwar makamancin haka a cikin abokansa. Aboki yana da mata, abokinsa yana da mata, amma shi matafiyi ne, yana kasuwanci a Legas, baya dawowa. In sun yi rikici da matar, abokinsa ne yake musu sulhu. To abu da ya kai ga har ta kai ga mutuwar aure. Yana can wataran yana zuwa kawai sai ya ji labarin an ce ai wannan abokin ya kai mata kuɗi, an yi masa baiko, zai auri matarsa. Tun daga nan ya ce to fa akwai wata a ƙasa. Idan babu wata a ƙasa, me yasa zai kai zai ce zai aure ta? Ba mutuwa ba balle a ce tausayi ne ko son wanzar da zumunci ne dan ya kula da 'ya'yansa. Duka tana yana nan da ransa, kawai rabuwa aure ce. Wannan ya nuna tun lokacin da yake zuwa sulhu akwai wani sharri a zuciyarsa, watakila ma har da ita. To fa wannan yana daga cikin sakamako na barakar ka kyala wani mutum ya riƙa kusantar matarka da sunan sulhu wanda ba maharaminta ba ne, ko da sunan wai abokinka ne wanda ba maharaminta ba ne. Wajibi ne ka san kima da darajar iyalinka. Ba wayewa bace, ba ci gaba ba ne ba abokinka ya riƙa maganar matarka. Yanzu irin wannan ina ta yi daɗi? Aƙalla hakan ya lalata zumunci tsakaninsa da shi. Da an samu matar doluwa ce, da ta bari wani abu ya faru, kaga da shi kenan. Kamar da malam ya faɗa, hakan yana iya bayuwa ga wato mutuwar aure, yana iya bayuwa ga wato mutuwar aure. Banda nan yana iya bayuwa ga rikicin da za a iya kisan kai ma, saboda abin da ya shafi iyali ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. Da wannan muke kira ga mutane su riƙa kishi daidai da yadda addini ya tanada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata ad-dayyuth, mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Idan annabi da kansa ya ce ba za ka shiga aljanna ba, to fa hakan yana nufin idan baka kishin matarka kai fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Rashin kishi yana ɗaya daga cikin kaba'iruz zunub, manyan zunubai. Domin duk laifin da annabi ya haramtawa mai shi shiga aljanna, to babban zunubi ne. Domin daga cikin hanyoyin da ake gane cewa yana cikin kaba'ir, manyan zunubai, shine a ji an tsinewa wanda ya aikata, ko an ce dan wuta ne, ko an ce ba zai shiga aljanna ba, ko an haramta masa zama da manzon Allah, babu ni babu shi, ko Allah ba zai wa wani magana ba, da makamantan kalamai na tsauri irin waɗannan. Yana nufin wannan yana cikin manyan zunubai da suke lazumtawa mai aikata su shiga wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.